Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Masifaffen Namiji, wallafar Jamila Umar. Ranar Juma'a Nazifi ya shigo Zaria bayan sun je duba wajen ginin. Nazifi ya kalla Abdullahi yana faɗin, "Shege mutumina, gini fa yana ta nisa." Abdullahi ya ce, "Kai dai bari, so nake nan da shekara mu tare. Wancan ya fara yi mana kaɗan, gashi ana tara iyalai." Ya faɗa yana so su sajensa. Dariya Nazifi ya saka, ya bashi hannu suka tafa. Suna gefe inda suke tsaye suna bin ma'aikatan da kallo. Nazifi ya waiwaya yana faɗin, "Katon gida ne fa nan wajen mutumina, amma na ga kamar flat biyu zaka yi ko?" Abdullahi ya ce, "Eh, flat biyu ne mana, ɗaya na Hausina da yara, sai ɗakin baƙi, ɗaya kuma nawa ne ni mai gida." Ya faɗa yana dariya. Nazifi ya kalle shi yana faɗin, "Ko dai aure zaka ƙara ne abokina?" Abdullahi ya zaro ido yana faɗin, "Aure? Rufa min asiri na lallaɓa rayuwata ni da matata da 'ya'yana. Ban ce maka ba zan ƙara aure ba har abada, amma ba ni da ra'ayi. Kila in yana cikin kaddara ta sai ka ga na ƙara, amma gaskiya for now ba ni da wannan ra'ayin, wannan sai kai mutumi na." Nazifi ya gyaɗa kai yana faɗin, "Hakan na da kyau. Kai in baka da dalilin ƙara aure, ni ina da shi. A baya tsari na mata ɗaya ta ishe ni rayuwa, amma yanzu da na zauna na yi tunani, idan na ce zan zauna akan tsari na na baya, ni zan cuci kaina. Gara na auro wacce za ta kula da ni ta kuma sauke nauyin haƙƙina da ke kanta. Ita kuma Sakina ta je ta ci gaba da aikinta, ba zan hana ta ba." Abdullahi ya gyaɗa kai alamar gamsuwa yana faɗin, "Haka ne, kai ma ta wannan ɓangaren kana da gaskiya. To ka sami yarinyar da kake so ne?" Nazifi ya kaɗa kai yana faɗin, "No, ni yanzu so nake na nemi yarinya mai hankali wacce ta fito daga gidan tarbiyya, wacce za ta kula da ni da duka haƙƙoƙina. Kuma in na saka mata doka ba za ta iya tsallakewa ba, ballantana ta yi sa'in sa da ni kamar yadda Sakina ke yi da ni." Abdullahi ya ce, "Tabbas haka ne, amma duk da haka ya kamata ka bincika. Ko wannan karan a Kaduna garin gwamna za ka lula ka samo mana wata ma'aikaciyar gwamnatin." Ya faɗa yana yar dariya. Taɓe baki Nazifi yayi yana wasa da makullin motar sai ya ce, Allah ya tsare ni, na yi na farko ban ji daɗi ba. In auren kuɗin ne sai dai na ba wani labari. In ma auren mace mai kyau da dirin jiki ne da ilimi, duka na ga dahir. Saboda haka yanzu karamar yarinya zan nema yar sakandare na aura. Idan na ga dama na barta ta ci gaba a gidana, idan ban ga dama ba kuma sai na hana ta. Gara mu zauna hakan zai fi mana kwanciyar hankali da nutsuwa akan auren irin su Sakina. Abdullahi ne ya dafa kafaɗar Nazifi yana faɗin, "To mutumi na, ka dudduba ko a cikin dangi mana, ai ba za a rasa irin wacce kake so ba." Nazifi ya ce, "Kai, raba ni da wannan aikin, ni ban san ma wasu 'yan mata a cikin dangi ba, ba tsayawa tantance su nake yi ba, gara kawai na nema a gari. Kwanaki mun yi magana da Salisu injiniya, ya ce min yana da ƙanne mata har guda huɗu, wai na je na duba ɗaya daga cikinsu, idan ta yi min shikenan." Abdullahi ya ce, "To sai ka je ka duba ɗin mana. Ai babu laifi, su ma gidansu suna da tarbiyya, unguwarsu ɗaya da su Hafsatu na ai." Nazifi ya ce, "Eh, dama na jira na shigo ne mu tattauna, sai ka raka ni mu je gidan nasu. Idan na samu wacce ta yi min fine, idan kuma ban samu ba ma duk ɗaya ne." Abdullahi ya ce, "Okay, to me zai hana bayan na dawo daga ofis da yamma sai mu haɗu a unguwar, sai mu je ka gansu. Kaga daga nan sai ka raka ni na shiga gidan su Hafsa na ƙara wa daɗi godiya." Nazifi ya ce, "Babu komai, shikenan, bar na ƙarasa gida, sai mun yi waya." Daga nan suka yi sallama. Dama nan Nazifi ya zo ya samu Abdullahi. Nazifi ya shiga motarsa ya tafi, shi kuma Abdullahi ya tsaya suka tattauna da shugaban masu kwangilar ginin. Kana ya hau mashin ɗinsa ya wuce wajen aikinsa, lokacin har ƙarfe 10 ya wuce. Haka ko aka yi yadda suka tsaran, haka suka yi. Abdullahi sai gab da magariba ya taso daga ofis, kai tsaye gidan mama ya wuce, can ya ajiye mashin ɗinsa. Ya yi alwala suka shiga sallar magariba. Bayan sun yi dare ya fito kenan yana lalubar wayar Nazifi, sai ga shi a gefensa, ashe tare suka yi sallah. Shi Nazifin yana layin baya ne. Daga nan gidan Baba Wada suka shiga tare da Abdullahi. Ya gaida Inna Abu, kana suka fito suka shiga gidan mama. Suka same ta tana sallah. Jidda na tsakar gida tana wanke underwears ɗinta. Ta dago tana gaishe su. Abdullahi ya amsa fuskar sa babu fara'a. Nazifi kuma ya kafe ta da ido, domin duk sanda zai ga Jidda sai ya ji faduwar gaba. Yana kallon abin da take wankewa sai da ya murmusa. Ganin yadda ta ji kunya, ta yi saurin ɗaukar bokitin ta shige kicin tana sinne kai. Da kallo ya bi ta yana jin wani iri a cikin ransa game da Jiddan. Basu jira mama ta idar da sallah ba, Abdullahi ya ce idan ta idar ta gaya mata za su fita da Nazifi su dawo. Ta ce to. Sun fito kenan suka ci karo da Awwal a ƙofar gidan. Jin Abdullahi tare za su fita da Nazifi ya sa ya sunkuyar da kai ƙasa yana roƙon Abdullahi ya bashi aron mashin ɗinsa, zai je ya gaida wani ɗan ajin su ne da bai da lafiya. Mika masa Abdullahi yayi yana faɗin, "Idan ma taɗi zaka je dai gashi, sai dai ka dawo da wuri, muna dawowa zan wuce gida." Nazifi ya ce, "Ka ga ƙyale shi Awwal, idan ka dawo daga inda zaka je ka kai masa mashin ɗin gida, ni kuma idan mun dawo zan ajiye shi a gida, ba shi kenan ba?" Abdullahi ya kaɗa kai yana faɗin, "Fine."
Tunda za ka maida ni gida, ya faɗa yana za ku ɗaka faɗa. Daga nan suka wuce, Awal kuma ya shige cikin gida yana murna. Gidan Hafsa suka fara zuwa, sun yi sa'a dawowar Daɗi kenan, suka duka suka gaishe shi. Kana Nazifi ya taya Abdullahi godiya. Daɗi ya ce ai babu komai. Sa Amira kuwa suka rugo suna wasu Abdullahi oyoyo. Amir nake tambayar Momi, Abdullahi ya ce tana gida. Ammi ta zubo musu lafiyayyen tuwon shinkafa wacce ta je miyar agushi da nama da man shanu. Nan suka baje suka ci suka yi nak, tare ma da Daɗi suka fita sallar isha'i a masallacin da ke kusa da gidan Hafsan. Ba su dawo gidan ba, daga nan suka yi wa Daɗi sallama suka ƙarasa gidan su Salisu injiniya. Dama Salisun ya san da zuwansu, duk da baya gidan yana gidansa da yake yayi aure, amma ya kira mamansa Hajiya Amina ya gaya mata zuwan su Nazifi. Ita kuma ta umarci yaran da kowace ta shirya kafin isowar su Nazifin. Suna zuwa ƙofar gidan, Nazifi ya kira Salisu ya ce ga su sun iso, sai ya ce bar zo a shigar da su. Basu jima ba sai ga wani yaro ya zo ya yi musu jagora zuwa falon gidan. Gidan ba gidan gate bane, amma kuma babban gida ne. Daga gani suna da rufin asiri duk da mahaifinsu ya rasu. Salisu asali abokin Nazifi ne, tare suka yi jami'a. To tunda suna tare da Abdullahi sai kuma duka suka zama abokan juna. Dama duk yawancin abokan Nazifi duk abokan Abdullahi ne. Haka shi ma a nasa ɓangaren, tunda sun zama ɗaya aminai ne. Tun ba na yanzu ba, tun suna yara tasowar unguwa ɗaya, kuma iyayensu suna zumunci. Sun samu tarba mai kyau sosai, aka kawo musu abinci da kayan shaye-shaye. Zuwa can sai ga Hajiya Aminan da kanta ta fito, suka gaisa tana ta saka musu albarka. Fitar ta babu daɗewa sai ga jerin 'yan matan huɗu kannan Salisu sun shigo falon, kowace na bin bayan 'yar uwarta cikin shiga ta alfarma da ke ce raini na musamman. Kowace tana tashin kamshi da gayinta na musamman wanda take ji har cikin ranta ita ce za ta yi nasarar samun zankaɗe ɗan miji irin abokin yayansu Salisu. Barakat ita ce babbar su, ita ce kan gaba. Doguwar mace ce mai faɗin fuska da daradaran idanuwa. Fara ce tas kamar a taɓa ta jini ya fito. Tana da daren jiki na mata daidai gwargwado. Ita ce ke bin Salisu duk da akwai wata a tsakaninsu Sadiya wadda Allah ya mata rasuwa. Baraka tana aji uku ne a ABU Samaru inda take karanta microbiology. Tana kuma sanye ne da wata uban doguwar rigar leshi wanda aka yi mata ɗinkin A-shape, ya kama jikinta sosai, sai ɗaurin Maryam Babangida da ta yi ta yane kanta cikin wani siririn gyale. Fuskarta na fitar da wani annuri wanda daga gani ka san haka baiwarta take, amma kuma daga kallonta zaka fahimci ba ta da yalwar fara'a kamar sauran kannanta. Akalla shekaru ba za ta wuce shekaru 25 a duniya ba, amma fuskarta da yanayin tsarin jikinta ya ɓoye duka shekarun nata. Sai wacce take bi mata, ita ma fara ce sosai, sai doguwar fuska gare ta mai ɗauke da madaidaicin hanci da kuma ƙaramin bakinta. Idanuwanta ba su kai na Barakat ba. Ita nata suna da kwarmi sosai, sun ɗan shige kaɗan. Ita ma tana sanye ne cikin riga da skirt na atamfa, ta yi ɗaurin ture ka gatsiya, ta bazo gashin dokin da ta yi ƙari da shi ta baya, bayan ta saka wani mayafi baki ta yane kanta da shi. Ita ma tana ABU ne kuma tana aji biyu, tana karanta computer science. Akalla a shekaru za ta yi shekaru 23 a duniya. Ita tana da fara'a sosai domin duka fararen haƙoranta suna waje ne, saɓanin Barakat da ko barbashin fara'a babu shi a saman fuskarta. Sai ta ukun su wato Bahijja, ita ma fara ce kamar sauran amma bata kai su haske ba, sai dai ba ta da diri sosai. Siranta ta ya fito sosai, tana da kyau amma kuma fuskar ta doguwa ce haka, haka ma karan hancinta. Ita ma karatu take a poly, tana ND2 ne, a shekaru ba za ta wuce shekaru 20 a duniya ba. Sai karamar Sa'aina, ita kuma yarinya ce sosai amma ba ta da haske kamar su, Black Beauty ce, ta fi su kyau ma, sai dai ba ta da tsawo, ita gajera ce sosai. Tana shekarar ƙarshe ne a makarantar sakandare, a shekaru ba za ta wuce shekaru 18 ba. Idan ka kalle ta ma za ka fahimci yarintarta sosai. Ita ma ta ci kwalliyarta sosai, duk da dama Hajiya ce ta matsa mata sai ta bi jerin yan uwan nata, amma ita sam ba ta ma fatan yin aure yanzu, shi yasa ma bata damu kanta ba, kuma tana fatan insha Allahu ma ba za a zaɓe ta ba tun daga na sama da ita. Duka cikin mintunan da ba su gaza 10 ba, Abdullahi da Nazifi suka kare musu kallo. Dama already Salisu ya yi musu bayanin sunayensu da kuma matakin karatun kowaccensu, shi yasa suna ganin su suka tantance kamannin kowaccensu. Su kuwa dukkaninsu zama suka yi a saman kujerar da ke fuskantar Abdullahi da Nazifi, kansu na ƙasa, kowace da abin da take sakawa a cikin zuciyarta. Bayan sun haɗa baki wajen gaishe su cikin girmamawa, Abdullahi ya waiga ya kalli Nazifi, shi ma ya kalle shi. Kana Abdullahi ya mai da kallonsa kansu yana amsa gaisuwar nasu cikin kulawa. Da sauri Barakat ta ɗago idanuwanta sama, suka haɗa ido huɗu da Abdullahi. Lokaci ɗaya ta ji gabanta ya yanke ya faɗi. Shi kuwa kansa ya ɗauke yana faɗin, "Sannu ku da fitowa 'yan mata," ya faɗa ba tare da ya shirya faɗin hakan ba. Ganin Nazifin ya yi shiru ya ƙi cewa komai. Jin muryarsa ya sa kowaccensu ta ɗago kanta tana kallonsa. A kallon farko dukkaninsu sun zata Abdullahi ne wanda zai zaɓi ɗaya a cikinsu. Ganinsa cikin farar shadda ta zarce har da hula, saɓanin Nazifi da bai ma sanya hular ba.
Kuma shi tun da ya kare musu kallo ya ji ba wacce za ta yi daidai da shi, gwara ma ƙaramar tasu, sai dai kuma ta yi gajarta da yawa, shi yasa kawai ya ƙara haɗe ransa, kawai ya mai da hankalinsa wajen latsa wayarsa. Su kuwa kowace sai ta fara gyarawa, barin ma Bahijja da tafi kowa rawar kai, cikin yanga ta ce, "Yauwa, ba ku sha ko ruwa ba," ta faɗa tana wani karya murya. Take mata kafa ɗaya daga cikinsu ta yi tana hararta ta ƙasan ido, yayin da Baraka ta limshe ido cikin sanyin jiki da kasala, kana ta buɗe tana bin Abdullahi da wani irin kallo wanda ita kanta ta kasa gane kanta. Duk jin kanta da jan ajinta, sai gashi ta saki idanuwanta gaba ɗaya tana kallon kowane motsi na Abdullahi. Tana ji a ranta yau ta ga mijin da ta daɗe tana neman irinsa. Abdullahi ya yi murmushin yaƙe yana satar kallon Nazifi, yana ɗan zakuɗa kafaɗarsa. Ganin haka ya sa Nazifi ya ɗago kansa yana kallon Abdullahi wanda ya rausayar masa da kai cikin alamun kayi magana mana. Kallonsa Nazifi ya yi kafin ya mai da kallonsa kansu, ido cikin ido yake ƙare musu kallo. Kai kana ganin kallon ka san na ƙurilla ne, shi yasa kowacensu ta mai da kanta ƙasa. Sai Barakat wanda dama can kanta na gefe ne, hankalinta da numfashinta yana kan dukkan wani motsin Abdullahi. Cikin gadara Nazifi ya ce, "Masha Allah, lallai Hajiya ta iya haihuwa, sai dai gashi ba wacce ta gabatar mana da kanta tun zuwan mu," ya faɗa kai tsaye yana kallon su. Bahiya ce ta yi murmushi ta ɗago cikin salo tana faɗin, "Oke, ba matsala, ni suna na Bahiya." Bahijja ta yi karaf ta ce, "Haba Bahi, ki bari mana Anti Barakat ta fara magana mana." Baki Bahiya ta tura bata ƙara magana ba, abin sai ya kusa saka Abdullahi dariya. Sai ya kanne ya koma gefe kawai yana kallon ikon Allah. Ganin Nazifi yana ƙoƙarin raina musu wayo, cikin ladabi Bahijja ta ce, "Anti Baraka, ki fara magana dan Allah," ta faɗa tana kallonta. Ko ɗago kanta bata yi ba, kanta na ƙasa tana wasa da zoben hannunta. Ganin ta ƙi magana ne yasa Nazifi ya kalli Bahijja yana faɗin, "Ku faɗa mana sunayenku tunda ta ƙi faɗa, ƙila ta cire kanta ne, babu damuwa," ya faɗa kai tsaye yana kallon Barakat ɗin. A ransa yana faɗin, "Allah raka taki gona, duk mun san ku irin su Sakina ne, masu jin kai ne, sai ka kwasa ka kai gidanka ka kwasarwa kanka bala'i." Jin haka ya sa Bahiya ta fara gabatar da kanta, sai Bahijja, sai kuma Aina. Barakat ce ta ƙarshe kamar ba za ta yi magana ba, sai ta buɗe baki cikin yangar da ya zame mata jiki ta ce, "Barakat." Daga haka ta rausayar da kanta gefe kawai. Nazifi ya so ya saki tsaki sai dai ya fasa. Abdullahi kuwa ruwa ya ɗauko ya tsiyaya a kofi ya sha kaɗan. Ya ajiye kofin kenan sai wayarsa da ke gaban aljihunsa ta ɗauki ƙara. Ya zaro da sauri, ganin sunan mai kiran ya sa ya dafe kansa yana kallon Nazifi. Yana faɗin, "Na yi wa Hafsatu na laifi, ban kira ta na gaya mata zan tsaya wani waje ba." Nazifi ya kaɗa kai yana faɗin, "Kai ma baka kyauta ba. Ga ta ita kaɗai a gida, Samira na wajen Ammi." Miƙe waye yana faɗin, "Bar na lallashe ta, ina jiran ka a waje." Ya faɗa yana kama hanyar barin falon. Lokaci ɗaya yana ɗaga kiran yana faɗin, "Hafsatin Abdullahi," ya faɗa cikin wata murya mai cike da ƙauna da muradi mai girma. Ba Barakat ba, hatta su Bahiya sai da suka raka Abdullahi da ido suna tunanin ko wane ne wannan gayan ya gama haɗuwa. A cikin ran Bahiya kuwa tana addu'ar Allah ya sa ya zaɓe ta idan shine wanda ke neman mata. Barakat kuwa tuni zuciyarta ta fara zafi. Jin crush ɗin nata yana kiran wata da Hafsatinsa, limshe ido ta yi tana maimaita sunan Abdullahi a cikin ranta. Lokaci ɗaya kuma tana sakin murmushi ita kaɗai. Duk Nazifi na kula da ita. Taɓe baki yayi kafin yayi magana, ya ga dukkaninsu sun miƙe. Bahijja da Bahiya suka tsaya yi masa sallama. Barakat kuwa da Aina gaba suka wuce suka fice daga falon. Nazifi ya ce wasu Bahiya su yi wa Hajiya Amina magana za su wuce. Sun fita babu daɗewa sai ga ta ta shigo. Nan Nazifi ya yi mata sallama ya bata ₦10,000. Ta ƙi karɓa ma. Sai da ya nuna bai ji daɗi ba sannan ta karɓa. Sannan ita ma tana ta faɗa wai basu ci wani abu ba. Da zai miƙe ta ce, "Ina abokin nasa?" Ya ce yana waje. Ta ce, "To shikenan, su gaida gida, sun gode ƙwarai." Har Nazifi ya fice daga falon tana zaune a ranta tana fatan ya ga wanda ta yi mai, domin ta san Nazifi sosai, tare suke zuwa da Salisu. Abdullahi ne ma bata gane shi ba. Cikin gida ta koma, Bahiya ta fara taranta da, "Hajiya, waye zaɓa ne? Ya gaya miki?" Hararta Hajiya ta yi kafin ta ce, "Ban sani ba, mai shegen rawar kafa kawai. Wa zai zaɓe ki da wannan azarbaɓin naki?" Bahijja ta ce, "Haka ta je tana yi Hajiya, da bari ma Anti Baraka ta yi magana ki ta yi." Hajiya ta kaɗa kai tana faɗin, "Dama ai na sani, ke kan Bahi, Allah ya shirye ki." Tura baki take yi ta tashi ta shige ɗakin su, nan Hajiya ta nuna musu kuɗin da Nazifin ya bata. Cikin yarinta Aina ta ce, "Hajiya, waye Nazifin a ciki wayi?" Hajiya Amina ta ce, "Mai sky blue ɗin shadda ne." Dukkaninsu da mamaki suka bi mahaifiyar tasu da kallo. Cikin mamaki Bahijja ta ce, "What? Na zata mai farar shaddan ne." Hajiya ta ce, "A'a, ba shi bane, ban san shi ba ma, amma shi Salisun ya ce dukkaninsu abokansa ne, shi aminin Nazifi ne, ina ga ya rako shi ne kawai." Barakat ta ɗago kanta a karo na farko tun bayan shigowar Hajiyar falon. Cikin Cikin kasala ta ce, "Abokinsa?" Ta faɗa cikin karya wuya da mamaki. Hajiya ta kalle ta tana faɗin, "Eh, haka Salisun ya ce min, amma mai neman matar shine Nazifi." Bahija ta ce, "Tabɗi, Allah Hajiya, na zata ɗayan ne. Shi Nazifin nunawa ma yayi kamar babu wacce ta yi masa a cikin mu. Ɗayan kuma ya fi shi nuna aji da manyan yara." Hararanta Hajiya ta yi tana faɗin, "Ke ma sakarya ce, tafi ki bawa mutane waje, ai dukalin ku ɗaya." Dariya ta yi ta wuce tana faɗin, "Ni fa dama bai min ba, dama ɗayan ne sai na ce gwara gwara dan ya fi mana kallon mutunci. Allah ya sa ma babu wacce ta yi masa a cikin mu." Da harara Hajiya ta raka ta har ta shige ɗakin su. Barakat kuwa jikinta ne yayi sanyi. Jin Abdullahi rakiya yayi, ganin yanayinta yasa Hajiya ta ce, "Barakat, lafiyar ki kuwa?" Dago diradiran idanuwanta ta yi tana faɗin, "Babu komai Hajiya." Daga haka kawai ta miƙe tana rangaji zuwa ɗakin su kamar mara lafiya. Duk da Hajiya ta santa da wani irin iko da sanyi akan komai, sai da ta yi mamakin canjawarta. Kai kawai ta kaɗa, ta tashi da kuɗin hannunta zuwa cikin bedroom ɗinta. A ɓangaren sa Abdullahi kuwa ba su ce wa juna komai ba sai da suka ɗauki hanya. Kana Abdullahi ya kalli Nazifi yana faɗin, "To ya mutumi na, an dace?" Baki Nazifi ya taɓe yana faɗin, "Ba a dace ba. Ka san Allah dukkan warja ce, idan na kwasa wani bala'in zan ƙara wa kaina kawai." Abdullahi ya ce, "Me yasa? Kuma na ga dukkaninsu babu laifi abokina." Nazifi ya ce, "Ban ce suna da laifi ba. In ma na ce zan kushe su ban yi wa kaina adalci ba. Kawai dai abin da na fahimta, auren mace mai ilimi sosai wacce ta fara girma matsala ne. Gara ka auri ƙaramar yarinya 'yar sakandare wacce zaka koya mata komai da kanka, kuma na tabbata ba za ta taɓa yin gardama ko sa'in sa da kai ba." Abdullahi ya yi dariya ya ce, "Kuma fa haka ne, kai ma ka yi dabara. To ga ƙaramar su mana." Nazif ya taɓe baki yana faɗin, "Ita gaskiya matsalar ta bata da tsawo, kuma ka san ni ba na son gajeriyar mace." Abdullahi ya ce, "Kai, kenan babu wacce ta yi maka a cikin su?" Nazif ya ce, "Kusan haka gaskiya." Abdullahi ya kaɗa kai yana faɗin, "Ni fa na zata babbar su zaka zaɓa, na ga ta fi su aji da kama kai." Nazif ya juyo yana kallon sa lokaci ɗaya ya ce, "Wa kenan?" Abdullahi ya taɓe baki yana faɗin, "Wa take ma da suna kamar Baraka ko?" Nazif ya sheƙe da dariya yana faɗin, "Awu, wai Barakat?" Abdullahi ya ce, "Oho, ina jin haka sunan nata yake." Nazifi ya ce, "Allah ya sauwaƙe, aini irin su ba sa burge ni, masu shagen girman kai ne da nuna isa, duk irin su Sakina ne ai. Sai ka kwasa ka kwasar wa kanka bala'i, ni wallahi san bata burge ni ba." Abdullahi ya ce, "Allah ya kyauta, yanzu me zaka ce wa Salisun? Ka san fa babu daɗi ka ce masa dukkanin su babu wacce ta yi maka." Nazifi ya ce, "Bayani zan masa mana, dama ban ce masa dole wata za ta yi min ba. Shi ma kuma ya sani cewa na yi zan duba idan na ga wacce ta yi min shikenan." Abdullahi ya ce, "Shikenan, amma dai kakin ne kawai, da ko karamar kun daidaita, gajarta ba wani abu ba ne, tunda ai Sakina tana da tsawo, shikenan ka haɗa duka ɓangarorin." Ya ƙarasa faɗa yana dariya. Nazif ya banka masa harara yana faɗin, "Kai ma ai Hafsa na da tsawo, idan ni bata yi min ba kai sai ka taimaka kai ma ka haɗa ɓangaren guda biyu Mr. Shawara." Abdullahi ya ce, "Ikon Allah, me yayi zafi shi ba wuta ba Malam Nazifi wada. Ni ka ji na ce maka ina son auren yara ƙanana ne? Wannan ra'ayinka ne ba wai nawa ba." Nazif ya ce, "To sai kowa ya bar ra'ayinsa ba shikenan ba?" Abdullahi ya ce, "Me yayi zafi? Shikenan, chapter close. Dama Salisun nake ji, gaskiyar magana zai ji babu daɗi." Ko kallonsa Nazifi bai ƙara yi ba, balantana ya ƙara yi masa magana, har ya yi fakin a ƙofar gidansa. Abdullahi ya buɗe murfin motar ya fice, lokaci ɗaya ya rankwafo yana faɗin, "To mutumi na, sai yaushe kenan?" Nazif ya ce, "Sai gobe kenan ko? Anyway, mu yi magana ta waya, goben zan koma Kaduna, Sakina ta yi min waya wai za ta dawo." Abdullahi ya ce, "A ba haɗuwa kenan. Amarya za ta dawo wajen tsohon goron angonta Hajji Nazifi." Kafin ma Abdullahi ya matsa, Nazifi ya tada motar, kaɗan ya rage ya kada shi, ya yi bayan yana dariya. A fili ya furta, "Ji ɗan baƙin ciki zai wa Hausina asara, tunda shi Sakina bata damu da shi ba." Yana tsaye a wajen har motar Nazifi ta ɓace wa ganinsa. Kana ya zo zai shiga gida, jin ƙofar gidan a kulle ya sa ya ciro ɗan makullin da ke hannunsa ya buɗe ya shiga. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Nai nazarin